Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Daren 14, wanda Bintu Sa'ir ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Daren 14 ya ƙunsa. Daren 14, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙatoton jirgin ruwa ne irin gari gudan nan, yana tafe a saman tekun Atlantic Ocean. Cikin tsakiyar daren 14, duniyar tamu gauraye take da hasken farin wata yana haske ruwan teku. Idan mai hange ya ƙure dubansa gabas da yamma, kudu da arewa, babu abin da za ka hango sai ruwan tekun Bahar Maliya, wanda bai da iyaka. Tamkar gaba ɗaya duniyar tamu ruwa ne saboda girman ruwan teku. Jirgin ya fito ne daga nahiyarmu ta Afirka zuwa ƙasashen Sahara. A cikin wannan jirgi kowa yana sabgogin gabansa, tamkar ba a saman teku suke ba. Yawancin fasinjojin wannan jirgi Larabawa ne da Turawa, wanda suke zuwa ƙasashenmu na baƙar fata kwasar al'umma su kai su ƙasarsu, su maishe su bayi. Yanzun ma hakan ne, don kuwa kusan dukkanin baƙar fatar da ka gani cikin wannan jirgi, to yana ɗaya daga cikin kamammun bayin da suka kamo a ƙasashenmu na Afirka. Wasu 'yan mata na gano cure wuri guda, da ka gani dukkaninsu sun fito ne daga mabambanta ƙasashe, don kowacce cikinsu yanayin shigar jikinta ya bayyana hakan. Wasu 'yan fillo na gano sanye cikin shigarsu ta saƙi, daga ganinsu Fulanin ruga ne, su biyar ne, kowacce ba baya ba ce a fagen kyan halitta, sai dai daga ƙarshen duk na raina kyawun halittarsu, lokacin da idanuwana suka sauka bisa kan ɗayar cikinsu da ke takure wuri guda, ta sanya fuskarta tsakanin cinyoyinta. Na yi nasarar tozali da kyakkyawar fuskarta. Wannan 'yar Fillo ne lokacin da wani Bature da ke gefensu ya sa hannu ya ɗago da kanta ya busa mata hayaƙin sigarin da yake busawa. Lallai tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ƙagi wannan kyakkyawar halitta. Tana da dara-daran idanu farare tas tamkar madara, bakinta ɗan mitsitsi ga leɓenta pink tamkar ta sanya jan-baki, hancinta ɗoɗar yake, kanta babu ɗankwali. Hakan ya ba ni damar ganin tsawon gashin kanta. Gashin rabe yake gida biyu, an yi kalaba. Tsawon kalabar ta sauka har ɗuwawunta. Ga gashin sai ƙyalli yake don baƙiƙƙirin ne irin na Fulanin usul. Billah Allah ya yi ruwan tsallar madarar kyau a wurin. Tsantsar kyau ne kawai daga Rabbil Izzati, babu algus. Jikinta rawa yake, haƙoranta na haɗuwa da juna, ta ƙara ƙudundune jikinta a cikin wani kwali da ke gefenta, don dukkaninsu a yashe suke a ƙasan jirgin. Babbar cikinsu ta matso kusa da ita tana taɓa jikinta ta ce, "Bimbi, zazzaɓi kike? Jikinki da zafi sosai." Tana mata magana ne da harshen Fillanci. Shiru ta mata ba ta ce komai ba. Baturen da ke kula da su ne ya zo wurin yana kallon su, sai kuma ya ɗora hannunsa a jikin Bimbi, ya ji da zafi sosai, ya ce, "No." Watsa musu harara ya yi yana huci, don shi abin da ya tsana ya samu mara cikakken lafiya a cikin bayinsa, gani yake tamkar asara zai yi, kafin ya isa da su wurin da zai saida. Kuma ma ba kowa ne yake siyan bawa mara isasshiyar lafiya ba. Dafa kansa ya yi ya koma ya zauna ya ci gaba da busar sigarinsa. Wani Balarabe da ke gefe guda, shi ma tafe yake da nasa bayin, ya kalli Baturen ya ce, "Ita wannan ba ta da lafiya ne?" Magana yake masa cikin British English, irin na ƙasar Birtaniya. Ɗago da kansa ya yi ya kalli Balaraben ya ce, "I." Tasowa Balaraben ya yi ya zo wurina yana kallon su. Sai ya yi murmushi ya kalli Baturen ya ce, "Idan kana so sai mu yi musanye na ba ka bawa mai lafiya ka ba ni ita." Tuni Baturen ya miƙe ya kalli Balaraben, yana dariya ya ce, "Nuna min bayinka sai na zaɓa da kaina." Murmushi Balaraben ya yi ya nuna masa tawagar bayinsa, waɗanda kusan dukkaninsu zaratan samari ne majiya ƙarfi, sai dai mafi yawancinsu ƙabilu ne. Kallonsu ya dinga yi har idanuwansa suka sauka kan wani murɗeɗen basamudan mutum mai ji da ƙarfi, ya dafa shi ya ce, "Mu yi musanyen da wannan." Haka Balaraben ya sa ɗaya daga cikin masu kula masa da bayin ya kwance wannan mutumi, ya damƙa wa wannan Bature shi, kuma ya taso ƙeyar Bimbi ya kawo masa cikin jerin bayinsa. Tana kuka, sauran 'yan uwanta suna kuka.
Don dole suka rabu, ita ta koma cikin jerin tawagar bayin wannan Balarabe. A jerin bayin nasu su biyar ne kawai mata, kuma kowacce yarenta daban, ba wanda yake jin yaren wani, sauran duk maza. Tun da ta koma wannan tawagar ta koma tamkar kurma, ba sa iya magana da junansu don ba sa jin yaren juna. Zazzaɓin da ke jikinta ya soma tsananta sai rawar ɗari take, ga shi babu abin rufa, haka dai ta takure wuri ɗaya. Wani saurayi ne ɗan ƙabilar Ibo fari sol da shi ya matso kusa da ita, ya cire rigar sanyin da ke jikinsa ya rufa mata. Jin a rufe ne ya sa ɗago kanta tana kallonsa, sai kuma ta komar da kanta kan gwiwoyinta. Magana ya yi wa ɗaya daga cikin masu kula da su ya miƙo masa ruwan sha a wata ƙwarya ya taɓa ta. Ta ɗago da sauri ya matsa kusa da shi, don babban zunubi ne a rigarsu namiji ya taɓa mace, shi ya sa ta yi saurin matsawa. Miƙa mata ƙwaryar ruwan ya yi ta miƙa hannu ta amsa ta soma sha, sannan ta miƙa masa cikin harshen Fulanci ta ce ta gode. Kwanaki sun shuɗe an yi dare da yawa, duk sun shuɗe, amma su kam suna doron ruwa suna tafiya, rabonsu da doron ƙasa sun jima. Duk cikin waɗannan bayi babu wanda ya san ƙasar da suka nufa, abin da suka sani kawai an kamo su daga ƙasashensu, an sako su cikin jirgi a matsayin kamammun bayi. Tun da Bimbi ta soma zazzaɓi wannan saurayi ɗan ƙabilar Ibo shi ke kula da ita. Yana tausayin Bimbi sosai, saboda gaskiya tana da ƙarancin shekaru. Sanyi na ratsa dukkanin sassan jikinsu, amma sai dai su takure wuri ɗaya don babu abin rufa. Shi kuwa wannan saurayin daga shi sai wata 'yar ƙaramar riga, don ya cire rigar da ke da kauri a jikinsa, ya rufa wa Bimbi. Jirgin nasu ne ya soma tangal-tangal tamkar zai kife, kowa cikin wannan jirgin cikinsa ya ɗuri ruwa saboda tsoro. Riƙe hannun Bimbi ya yi ƙam don ya ga gaba ɗaya ta rikice. Cikin ikon Allah jirgin ya koma yadda yake normal, kowa ya soma ajiyar zuciya. Bimbi a hankali ta janye hannunta, kallonsa ta yi ta ga alamun shi ma dai yana jin sanyi, amma ya gwammace ya rufa mata jaket ɗinsa. Hannu ta sa ta cire rigar da ya rufa mata ta rufa masa. Kallonta ya yi yana ƙoƙarin cire rigar ta yi saurin dakatar da shi da hannunta. Cikin harshen Fulanci ta ce, "Ba na jin sanyi, ka sanya kawai." Bai fahimci mai take faɗi ba amma ya fuskanci abin da take son ya yi. Murmushi ya yi mata ya ce, "Na gode." Saurin ɗago da kanta ta yi tana ƙare masa kallo, don tabbas idan har ba kunnenta ne ya jiye mata ba, to kamar Hausa ta ji ya yi. Tana jin Hausa ita ma kaɗan-kaɗan, don tana fita kasuwa tallan nono. Ta ce, "Kana jin Hausa ne?" Murmushi ya kuma yi mata a karo na biyu ya ce, "I, amma ni Ibo ne daga Abia nake." Ta ce, "Me sunanka?" Ya ce, "Obinna." Ya ce, "Ke meye sunanki?" Ta ce, "Bimbi." Ya ƙara nanata sunan nata ya ce, "Daga ina kike?" Ta ce, "Rigarmu tana kudu da ƙauyen Lamurde, cikin garin Gombe." Kaɗa mata kai ya yi alamun ya gamsu. Daga shi har ita babu wanda Hausar tasa ke fita daidai, duk tatata suke Hausar, amma haka suke ɗan magana. Bimbi ba ta da yawan zance, amma sai ta samu kanta da sakewa da shi. Cikin tsakiyar daren 14 jirginsu ya samu isa matattarar tsayawar jiragen ruwa. Tun da suka fito daga jirgin nan suke kalle-kalle, kana ganin su ka ga ƙauyawa, dole kam su yi ƙauyanci, don kaf nahiyarmu ta Afirka ba irin wannan port ɗin. Turawan da ke kai kawo a wannan port kuwa kallon su suke tamkar kashi, saboda tsabar raini. Dukkaninsu babu wanda zai iya faɗar sunan ƙasar da suke, amma yanayin kalar fatar mutanen ƙasar ya tabbatar musu ƙasa masu jan kunne ce, wato Turawa suke. Falmata, ɗaya daga cikin 'yan uwan Bimbi da aka raba su tun a jirgi, ta saci jiki daga cikin tasu tawagar ta shigo cikin tawagar su Bimbi. Riƙo hannun Bimbi ta yi tana kuka ta ce, "Bimbi, za mu rabu gaba ɗaya, kin ga za su kuma shigar da mu wani jirgin, ba mu san inda za su kai mu ba. Mu dai tamu ƙaddarar kenan, sun raba mu da danginmu, sun shigo da mu duniya. Bimbi, ki kula da kanki sannan ki saukar da kanki ki yi duk abin da suka sanya ki, don ba su da imani za su iya kashe mutum." Kuka suke sosai suna ƙanƙame da juna, har lokacin da Baturen da ke jagorantar tawagarsu ya ankara babu mace ɗaya cikin 'yan matan nan. Suna rungume da juna suna kuka suka ji an finciko Falmata, ba tare da ɓata lokaci ba ya sauke mata tagwayen mari a fuska, sannan ya ja ta ya koma da ita cikin tawagarsu. Haɗe su Turawan suka yi suka zarge su da igiya.
Sannan suka tasa ƙeyarsu suka shige wani jirgin da su. Suna tafiya suna waiwayen 'yar uwarsu. Ita ko Bimbi kuka take sosai tana kallon su, har suka shige jirgin. Obinna da ke kusa da ita ne ya soma rarrashinta, ita ma tana cikin alhinin rabuwa da 'yan uwanta. Wani daga cikin masu kula da su ya zo ya ce ta biyo shi. Ba ta san me zai mata ba, ita dai kawai ba tare da gardama ba ta miƙe ta bi bayansa. Obinna da ke gefenta ya yi saurin miƙewa zai raka ta, mutumin ya daka masa tsawa, dole ya koma ya zauna. Ita kuwa ta bi bayansa suka ƙarasa wurin wani tsohon jirgin ruwa da ke gefen port ɗin. Nuna mata ƙofar jirgin ya yi ya ce ta shiga. Shiga ta yi, shi ma ya bi bayanta. Suna shiga gabanta ya yanke ya faɗi. Don lura ta yi jirgin abandoned one ne, ba kowa a cikinsa, sai tarin shirgi. Ba ta ƙarasa rikicewa ba sai da ta ga ya soma zame wandon da ke jikinsa. Take jikinta ya soma rawa tamkar mazari. Ta soma ja da baya cike da tsantsar ruɗewa. Murmushi ya yi lokacin da ya gama zame dukkanin tufafin da ke jikinsa. Ya kalle ta ya ga yadda ta rufe idanuwanta ruf, sai makyarkyata jikinta yake. Ta durƙushe a wurin tare da ɗaga hannayenta duka ta soma yi masa magana da harshen Fullanci ta ce, "Ka yi wa Allah, ka yi wa annabinsa ka ƙyale ni, kar ka keta min haddi. Ni ba kafira ba ce." Cikin kuka take roƙonsa, duk fuskarta ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. Shi kuwa mutumin arne bai san ma abin da take faɗi ba, don ba jin yarenta yake ba. Shi ma baƙar fata ne, amma ya yi kala da irin mutanen Kenya ɗin nan, baƙi ne baƙiƙƙirin tamkar gawayi, asalin African man. Matsowa kusa da ita ya yi tana ja da baya har ta kai ƙarshen jirgin yana biye da ita, da murmushin ƙeta a fuskarsa. Hannu ya sa yana shirin kamo ta aka doko ƙofar jirgin. Wannan asalin Balaraben ne da ya amshe ta daga wurin Baturen nan. Kallon mutumin ya yi ransa a mugun ɓace ya soma zaginsa. Cikin harshen Turanci ya ce, "Kai wawa ne, so kake ka mun asara? Ka san dalilin da ya sa na amshe ta? Saboda daga ganinta ka san ɗanyar budurwa ce, kuma kuɗin virgins ko wurin saidawa daban yake. Shi ne don kai ɗan iska ne kake neman ka yi mini asara? Daman all those Africans are bunch of animals. Bauta ita ta fi dacewa da ku." Haka Balaraben nan ya dinga masifa. Shi kuwa sai ƙoƙarin sanya wandonsa yake. Bimbi kuwa na daga gefe sai ajiyar zuciya take. Ƙeyarta ɗan Balaraben ya tasa ya komar da ita cikin tawagar sauran bayin. Obinna na ganin ta ya soma tambayar ta ko sun mata wani abun ne, ta kaɗa masa kai alamar ba su mata komai ba. Suna nan yashe a gefen ruwa tamkar ba mutane ba, sanyi sai busa su yake. Sai wurin asuba suka ga tsayawar wani jirgi, yana sauke fasinjojin cikinsa ya soma ɗibar wasu fasinjojin. Haka aka zo aka tasa ƙeyarsu suka shige wannan jirgi. To masu saurare,